اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، أسمع الأكوان. اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا، أعماقنا الإيمان. فؤادي كالحجارة قسوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, zuwa ga misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, 8 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441 bayan hijira, wanda aka yi daidai da 1 ko 2 ne? Ɗaya ko? 1 ga watan 5, 2020, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a nan a cikin garin Potiskum, jihar Yobe, Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu da daidai, ya mana jagora cikin abin da muke karantawa, ya azurta mu da ikhlasi. Wannan abin da muke yi, muna roƙon Allah ya sa ya zama tsira gare mu duniya da lahira. Kuma a lura da cewa majalisin nan ya haɗa mutane daga sassa ko ɓangarori daban-daban. To, ɗan uwa da suke zuwa daga nesa kamar yankunan suna suna koka cewa tashin yana yin jinkiri, ba sa samun isa gidajensu a kan lokaci. To, saboda haka ya kamata a masu lura da lokaci, time keepers, ya kamata suna bayan sanarwa da wuri, don wani lokacin za a ba da sanarwar lokaci ya yi a kan gaɓar da za mu buƙaci mu matsa don mu sami kyakkyawan wajen tsayawa. To, saboda haka sai suna ba da tambihi a kan lokaci. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi itibari, za mu yi considering wannan buƙata domin su na isa gidajensu a kan lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, aka rubuto tambayoyi, kamar da nace da yawa 'yan uwa sukan tura tambayoyi. Yanzu an fara rubutowa a rubucen maka takardu ana aikowa. To jiya ma an kawo. To yadda na bayani shine ba zan iya tafiya da tambaya ba, saboda na tafi da ita za ta iya salwanta. Shi kuma mai ita ya rubuta yana jiran amsa. Abin da zai fi shi ne na zo nan na cewa shi ne tattara tambayoyin, sai ya mun bayanin tambayar. Kasancewa zai ban zo a kan kari ba, shi yasa ba mu Tambayoyin da ake yawan maimaita su, wanda kusan duk shekara sai mun amsa. Bara a nan na ce mun rufa wannan tambayar da zan sake amsa ta, to amma bana ma sai gashi an yawaita rubuta tambaya akan matsalar mace mai juna biyu da mai shayarwa. To amma abin da nake fahimta daga tambayoyin da ake rubuto mu shi ne maganganun malamai ne suke ta dukan juna, suke cin karo, shi yasa kamar mutane suke shiga rudani. In wannan malamin ya ce kaza, sai wani kuma ya zo shi ya sufa da shi ma a wannan dandalin ya nuna wancan zancen da ka ji kuskure ne. Gobe kuma wani sai dawo ya nuna ai daidai ne. To ma'ana maganganu suna cin karo da juna, wani ya ce ga yadda za a yi, wani ya ce ga yadda za a yi, wani shi ne yake raba hankulan mutane a kan matsala ta mai juna biyu da kuma matsalar mai shayarwa. Menene matsayinsu idan sun sha azumi saboda wannan larura ta juna biyu ko kuma ta shayarwa? To kamar yadda aka sani dama gaskiya maganganun malamai sun yawaita akan matsalar mace mai juna biyu da kuma mace mai shayarwa. A wani layi za a sa su? A layin a marasa lafiya za a sa su, ko kuma su ma cin gashin kansu suke, wani ɓangare ne mai zaman kansa? To da yawa malamai sun sa su a layin marasa lafiya, musamman mai juna biyu an sa ta a layin marasa lafiya. Ita mai shayarwa wasu kuma sun ma karɓe, sun ɗauke ta, sun yi itibarin ta daga cikin ma'abota uzu, wasu kuma su ma lura da ita ba. Ita mai juna biyu ita ce ma ake ta abin a kanta, wasu sa ta a layin marasa lafiya. Su kuma marasa lafiya Allah cewa yi fa iddatun min ayyamin ukhra, in sun sha su rama. Shi yasa ko da Malikiya abin da suke kai shi ne ita sun yi saɓani a junansu, amma dai mashhur ɗin Malikiya shi ne ita mace mai juna biyu idan ta sha azumi ramawa za ta yi. Wannan shi ne abin da yake mashhur ne mazhabin Maliki. Idan an ce mashhur a Malikiya shi ne abin da shi ake ba da fatawa, ƙaunin da galibin Malikiya a kansa suka yi, abin da shi ya zo a Mudawwana, ya zo a cikin Mukhtasar Khalil, wannan shi ake cewa mashhurul mazhab. Saboda haka mashhurul mazhab shi ne mace mai juna biyu ana riskar da ita da marasa lafiya. Su ko marasa lafiya Allah cewa ya fa iddatun min ayyamin, in suka sha azumi ramawa za su. Saboda haka in ta sha an haɗu a kan ba laifi ta sha, amma in ta sha kuma ba ciyarwa za ta yi ba, rama azumin za ta yi. Ita kuma mai juna biyu sun ta maganganu a kan suka ce ita ai ba ta da matsala, ai ta mai shayarwa ko ba mai juna biyu ba. Suka ce ita mai shayarwa ai matsalar ta mai sauƙi ne, kuma za ta iya shayarwa ba ita ne ta ba wanda za ta shayar ta biya, ko ta saya mai wani abu madara ko abin da ya kama da haka ta ba shi, ba sai ta ajiye ba, ba sai ta ajiye azumi ba. To amma kuma ta yi da hakan ya faskara, ya ki kama nonon wata kuma ya ƙi yarda da madarar ma ya zama nonon yake buƙata. Saboda haka kaga a nan dole za ta buƙaci ta sha azumi don ta ci abinci, ta sha sinadaran da za su ba ta ruwan nono. To saboda haka a irin wannan halin ya za ta yi? Suka ce to shi kenan, in ta samu kanta a wannan halin ita ma za ta rama azumin ne, wato bayan Ramadan sai ta rama wannan abu da ake binta. To wannan ƙaunin kenan na farko ne, shi ne ƙaunin mafi yawan malamai. To amma kamar da muka sha faɗa shi ne an samu fatawa ta sahabbai, fatawa ta Abdullahi bin Umar da fatawa ta Anas bin Malik akan wannan. Sun ba da fatawa cewa mace mai juna biyu da kuma mai shayarwa in suka sha azumi babu laifi su ciyar. An samu wannan fatawa. To malaman da suka yi wannan fatawar suka ɗauki wannan zancen, suka ce wayannan sahabbai guda biyu sun yi fatawa kan haka, kuma ba a samu wani wanda ya saba musu daga cikin sahabbai ba. Saboda haka wannan zancen nasu ya zama hujja.
Ya zama wani zance ne da za a lura da shi. Haka wannan kasan na malamai suka ce. Amma waɗanda suka yi fito na fito da wannan ƙaunin, kamar su Malikiya da sauransu, sun kawo wasu ruwayoyi da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib cewa ya yi fatawa aka sun wannan abin da ya tafi a kai shi ne idan suka sha ramawa za su azumi, za su rama. Kuma Ali ibn Abi Talib ya fi waɗannan, ya fi Abdullahi bin Umar, ya fi kuma Anas ibn Malik ta fuskar ilimi da falala. Saboda haka da zai yiwu da Aliyu yana fatawa a kan fatawar waɗannan a ajiye tasa ba. To wannan dai shi ne su ne kusan maganganun da malamai suka yi akan ita wannan matsala. Ala kulli halin dai mafiya yawan malamai abin da suka tafi gare shi shine mace mai juna biyu da mai shayarwa in suka sha azumi, to azumin ake buƙatar su rama idan suka samu dama bayan Ramadan. Amma an samu wasu daga cikin malamai wanda suke ganin babu laifi su ciyar, kamar da muka daɗe muna ba da fatawa ta fuskokin guda biyu, cewa kowanne daga cikin malamai sun yi fatawa da shi, kuma kowanne mutum ya ɗauka yana da wajahi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuma akwai wasu tambayoyin da yawa, musamman wasu kuma suna da alaƙa da matsala ta rashin lafiya wadda muka yi bayani jiya. Wani sai ya rubuto ya ce to kamar mai kaza fa, shi ma wai cuta ce da za a iya shan azumi ko da za a iya wani ya rubuto wasu ciwon haƙori da makamantansu. Bayan Allah, ciwon haƙori ne, ciwon ido ne, ciwon gaɓoɓi ne, ko ma duk irin ciwo ne, in dai sunansa cuta, in dai sunansa rashin lafiya, in dai ya amsa wannan sunan, babu laifi a sha azumi saboda shi. A yanzu misali mutum yana fama da ciwon haƙori, sai aka yi rawa rubuta mai wasu magunguna, aka ce na sha sau uku a yini. Wanda shan wannan maganin shi yake ba shi relief. In ya sha maganin yana samun da ciwon ya zogin da yake, zogin da haƙorin da yake ya ɗauke. To sai aka ce zai sha maganin sau uku. Kai kuma sai ka zo ka ba shi fatawar cewa ciwon haƙori baya cikin nau'o'in ciwon da zai ya halatta a sha azumi saboda shi. Ka hana shi shan wannan magani. A ƙarƙashin hana shan wannan maganin da kai kuma ka jefa shi a cikin wani hali, domin wannan rashin shan maganin da ya yi, wannan zogin zai dame shi. To ga wannan kuma tsanantawa ne cikin addini, wanda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Sannan kuma Allah ya ce wa ja'ala alaykum fi dini min haraj. Kazalika ko ciwon ido ko ciwon kunne, ta yi an rubuta mutum wani magani, an ce duk bayan awa kaza ya sha. To idan wannan awanni suka yi, in ya sha ba zai ji ciwon yana dawowa, zogin da yake ji yana dawowa. Amma in ya sha maganin kuma cikin ikon Allah sai ka ga wannan zogin yana samun relief, ya samu relief ko wannan raɗaɗi ko zogi ko zafin da yake ji. To kai yanzu idan ka zo ka ware ka ce ai wannan larurar ta ciwon haƙori ko ta ciwon ido baya halatta a sha magani ko ba abin a sha azumi saboda ita, ka jefa shi a cikin hukunci. Saboda haka shi Allah rashin lafiya ko ya ambata da abin da ya amsa sunan rashin lafiya, saboda haka sunansa rashin lafiya. Akwai wanda suke fama da larura ta wato ciwon gaɓoɓi da duk bayan awa 6 yana buƙatar ya sha magani. To kaga in zai sha magani duk bayan awa 6, kaga ba zai iya azumi. Idan awa 6 nan ta bai sha wannan maganin ba, to zai galabaita, zai shiga wani hali saboda ciwon zai dawo. To saboda haka yana buƙatar ya sha magani. Buƙatuwarsa da shan magani shine zai ba shi damar ya sha azumi. Kuma duk wata wanda za a baka, kai ka fi kowa sanin ka, domin ciwon ka a jikin da yake. Saboda haka ko da likitan da yake ganin ka bai kai ka sanin hakikanin ciwon ba, dan kai kake mubashara, kai kake jin zafin da raɗaɗin kai tsaye a jikinka. To saboda haka a kai a karan kanka, kamar da Allah ya ce bal insanu ala nafsihi basira, kai ka san me kake ji. Saboda haka shi ma likita a kan hasashe ne, yanayin da san ciwon da yadda alamomin ciwon suke da yadda matsalolin ciwon suke, a kan wannan ne likita yake baka lasisi ya ce ka sha. To ko da likita ya yi wannan hasashen na ganin cewa wannan ciwon naka ka iya shan azumi, amma kai ka sani bai kamata ka sha azumin ba, za ka iya sai ka kayan ka. Ina jin kun fahimta. Ko da kuma likita ya ce a ai wannan ba wani Babu tsauri a cikinsa. Da yawa mutane suna tsananta wa kansu, kuma musamman a wannan lokacin ina ƙara jaddada kira zuwa ga 'yan uwa cewa suna sa ransu a uwa akan wannan matsala ta rashin lafiya. Ka ga yau ana cikin tsananin zafi, kana ga yadda mace-mace ya wata, kuma da yawa ganganci ne yake kai su da haka. Yanzu akwai wanda ake da labari, dama ya jikkata, ya galabaita. Wannan yanayin na zafi da ake, mutane duk jikin su babu wani jinin kirki ba. Galibin mutane suna fama da hali na yau, ba sa iya cin kayayyaki masu gina jiki. To a haka wani aka yi da shi ya sha ruwa, ya sha ruwa ya ki, ya sha azumin ya ki, ya ɗauke ya ci gaba da azumin har zuwa magariba. Magariba tana yi da ya sha ruwa kawai ya ɓarke da amai, shi ke nan sanadin azumin sa. To kaga wanda Allah ya aka ta ba shawara din wanda ya sha azumin ya samu dama ya sha magani, wanda Allah ba yanayin bai nuna da ba. To saboda haka ya kamata mutane su gane addini ba sauƙi ne ba, ko wannan ba burge Allah ba ne kana cikin halin larura, ko musamman ma iyayen mu mata a cikin gida, su ne ya kamata a faɗakar da su, a ga hankalinsu. Dan za ga mutum yana wani hali da suna kai wanda ya wani kaka ya zo kai suna iza mutum. Wallahi ba wani ma zai ga cewa eh ya kamata ya sha, ya ce a ɗan gama ma wani abin da suna a ka bari dai zuwa an jima sai ta jan su har su halaka shi. To saboda haka ka ga kai ka san yanayin da kake ji, to bai kamata ka tsaya kana wani a kwane-kwane ba. A'a, kawai yanayin ka lalle akwai buƙatar ka sha azumi, kawai ka sha azumi ka. Allah ne bai halatta maka, Allah ne bai halatta maka. To a antum a'lamu amillah. Yanzu Allah da ya halicce ka ya ce kai azumi, ka zo daga ayar farko sai mutum masu uzuri, daga cewa an wajabta azumi, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, sai kuma maganar masu uzuri, ayyamun ma'dudat, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Saboda Allah ya san wannan uzurin da za su bujuro mana mu buƙaci ajiye azumi, shi yasa ba a yi wata wata ba ana cewa wajabta azumi, sai aka ce amma wanda ba da lafiya ko yana halin tafiya to ya sha ya biya azumi a wasu kwanukan daban. To dan mutum ya sani ga halin da yake ciki ba zai iya ba, zai ta daddafawa yana azabtar da kansa. Wannan kamar da na faɗi jiya, wallahi ba gwaninta ba ce, ba kuma don da Allah ba ne. Duk wanda ya wannan ma kada ɗauka wata gwaninta, ya zafin kai ne na banza cikin addini wanda ba a buƙatar sa. Saboda haka ya kamata ɗan uwa a kiyaye, dan ko shakka babu da yawa halin kunci, da yawa suna shiga halin damuwa, suna shiga halin tagayyara. Wani saboda ulcer duk ya fita a hayyacinsa ya gigita ya yi kunna kunna, kuma wani ma haɗarin wai saboda kar mutane a ga ko ya yi rabanci ko ya sha, wani saboda haka kawai zai haƙura. To me fa'ida wannan? Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu ya fahimtar da mu. To kamar da aka sani, muna tafsiri a cikin suratul Qasas, sura ta 28, kuma tafsirin mu jiya ya tuke kan aya ta 68 ne ko? Yau za mu tashi kan ta 69 ko? To za mu tashi kan aya ta 69. Kan Allah tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa rabbuka, ubangijinka, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan girmamawa ce ga manzon Allah, martabawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda ake jingina ubangiji kai tsaye zuwa gare shi. Shi yasa waɗannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da suke nuna manzon Allah ɗan gatan Allah, suna cikin ayoyin da suke nuna ɗaukakan manzon Allah da matsayinsa a wajen Allah. Wa rabbuka a baya, ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Sannan kaga aka daɗa wani ta wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun.
Tsaye ake jingina ubangijin cewa na sani shi shi kadai. Wa rabbuka, Ubangijinka. Kuma wa ke maganar? Shi Ubangiji ne fa da kansa, dan ya nuna matsayin manzon Allah da kuma kusancin manzon Allah zuwa gare shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafiya aqrabul khalqi ila Allah, mafiya kusancin halitta baki ɗaya zuwa ga Allah. Wato a bisa abin da ahli sunnati wal jama'a suke kai shine hata mala'ika Jibril alaihi salam bai kai manzon Allah kusanci zuwa ga Allah. Shi ne abin da ahli sunna suke a kai, saɓanin mu'tazilawa. Dan haka Allah ta'ala yake a kawo irin wannan salon na zance, yake amfani da irin waɗannan kalmomin a cikin Alƙur'ani dan ya nuna matsayin manzon Allah da ɗaukakar sa da kuma kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare shi. Shine wa rabbuka, lalle Ubangijinka, ya alamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. To amma kaga tare da wannan abu da Ahlus sunna suke a kai, wanda yake so ya zalunce su sai ya lallaɓo ya ce wai Ahlus sunna wai sun ce annabi wai kamar kowa yake. To wannan zancen babu wani musulmi da yake faɗin sa ala wajhil ard. Abinda Ahlus sunna suke cewa shine babu wani musulmi da baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani musulmi ya ko adawa ko rigima ko musu ya sa ka ce baya son annabi, amma jama'a, akwai wani musulmi da za a ce baya son manzon Allah ko baya jingina kansa zuwa ga manzon Allah? Babu shi. Kowane musulmi, wanda shi ne abin da kullum muke faɗa, da waɗanda muke rigima da su da waɗanda mu da su duka abu ɗaya ne, babu wanda muke kore masa wannan. Kuma wanda kaga an kore mai wannan ba su ake a bata shi, a ce wanda wani musulmi baya son manzon Allah, wanda kana ji ka san ba gaskiya ba ne. A ta mutanen da ba su da wata makoma, ba su da wata alƙibla, kawai shirin ta su suke irin yan Kala Kato. Ai ko su kace ba sa son manzon Allah, ba su adalci. Saboda haka babu wani musulmi da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba face yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da akwai soyayya sani kakkiya ce, tana bisa haske na wahayin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai wanda kuma ya kauce a cikin soyayyar tasa. Saboda haka Ahlus sunna, wannan abin da ake jingina musu a ce ai sun ce manzon Allah kamar kowa yake, ba gaskiya ba. Su da abin da Ahlus sunna suke cewa manzo Allah shi ma mutum ne kamar mutane, shi ba mala'ika ba, shi ba aljanu ba, ko ba su suka faɗa ba, Allah ne ya faɗa: wa inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Wahayi Allah ya saukar masa, aka ce shelanta wa duniya shi mutum ne kamar kowa ta fuskar ɗan adamtaka. An san nasabarsa, shi Muhammadu ne dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf, an san salsalar nasabarsa, kenan shi ɗan adam. Amma ta fuskar matsayi ya fi kowa matsayi. Shi yasa masu kan ce wa abdunan nabiyya min jinsil bashar ka abdina yaquta min jinsil hajar. Wannan shi ne abin da Ahlus sunna suke cewa da muke annabi yana jinsin mutane, kamar muna ce kamar cewar mu Yaqut yana jinsin duwatsu ne. Yanzu Yaqut idan aka ce kamar jinsi, a wani jinsi yake? A jinsin duwatsu. Amma kuma kamar duwatsu yake? Ba daga jinsin duwatsu yake, amma dutse ba kamar dutse ba. Kun fahimta? To haka cewa manzo Allah yana jinsin mutane baya nufin kuma shi kamar sauran mutane yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine abin da Ahlus sunna suke cewa manzo Allah ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah. Kuma a rigimar Ahlus sunna da Zamakhshari akan wannan ne. Domin Zamakhshari ya rubuta littafin Al-Kashshaf an Haqa'iqit Tanzil wa Ulum al-Aqawil fi Wujuh at-Ta'wil, wanda yana ɗaya daga cikin manyan manyan littattafa na tafsiri, kuma tafsiri ne balagi, wato tafsiri ne na balaga, domin na san da tafsirai ko da tafsiri akwai fannin sa, akwai a tafasiru fiqhiyya, tafsirai na fiqh, akwai a tafasiru lughawiyya, tafsirai na lugha, akwai a tafasiru aqdiyya, tafsirai na aqida.
Kasasiya, tafsirai na labarai da kissoshi. Akwai tafasirin Isra'iliya, tafsirai da ake yawaita kawo Isra'iliya a cikin su, irin su Sawu da makamantansu. To shi tafsirin Zamakhshari, akwai tafasirin balagiya, wanda shi na Zamakhshari tafsiri ne da ya karkata a ɓangaren balaga, kuma ba wani malami da ya bajinta a fagen balaga kamar sa. To amma a cikin tafsirin nasa, shi a Imam Zamakhshari, a cikin Suratu Takwir ya zo wajen yana wani kawai rasulun karim zai kuwatin inda zai arshi makin muta'in thumma amin, sai sharhin waɗannan ayyuka suna magana ne akan mala'ika Jibril. Kuma wannan ya nuna ƙarara, kamar da shi Zamakhshari ne faɗa, ya nuna ƙarara cewa mala'ika Jibril shi ne ya fi dukkan halittu matsayi a wajen Allah. A ƙarƙashin haka ya ce wannan dalili ne cewa mala'ika Jibril ya fi manzon Allah matsayi. To ka ji rigimar Ahlus Sunna da Zamakhshari, aka yi watsar da tafsirin nasa, wasu ma suka ƙwaƙƙona shi, wasu suka ƙaurace mai, suka daina karanta shi, kuma suke bulala ga wanda suka ga yana karanta shi cikin almajiransu saboda wannan tuntuɓar kawai da ya yi. Sannan kuma tun daga lokacinsa har zuwa yau ahalin sunna ba su daina mai raddi ba. Raddin ma har aka fita daga mahallin ilimi aka koma shaksiyarsa ma ba a batta ba, wato hatta mutuntaka ma ba a batta ba, kasancewarsa gurgu ne, kasancewarsa makaho ne, wannan ma ya zama abin da rigima cewa dama to gurgu, makaho, ina za a wani abu arziki da shi a fagen ilimi? Saboda haka mutum ne da yake cikin ɗimuwa ta gurguntaka, yake cikin ɗimuwa ta makanta. Wani yake cewa ya harja alai wa amanu wa aharaju wa a'raju, ya ce kawai ku ɗaga mai kafa a rabu da shi, a watsa mai aniyarsa. To makaho, gurgu, don ya wannan ai ba wani abu a tsaya a biyu masa. To wannan da yana daga cikin yadda ahli sunna suka kai matuƙa wajen mayar masa da martani saboda wannan magana tasa ne ya tsokani ahli sunna. To kuma kamar da aka sani, shi ya rubuta tafsirin sa ne ala dariqatil Mu'tazila, wanda shi ba Mu'tazila ne, mu'tazilanci yake. Wannan shine kuma ra'ayi da kuma aqida ta Mu'tazilawa. Sun dogara da waɗannan ayoyin suratul Takwir, suka fifita mala'ika Jibril kan manzon Allah, wanda wannan ko shakka babu a galat ne. Abinda ahli sunna suke a kai shi ne manzon Allah ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah. Wa rabbuka, Ubangijinka, ya alamu ma tukinnu suduruhum, yana sane da abin da zukatansu suke koyewa, wa ma yu'linun, kuma yana sane da abin da suke bayyana. Shi yasa yake sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layl wa saribun bin-nahar. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya alamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ard wa la ratbin wa la yabis illa fi kitabin mubin. Saboda haka iliminsa ya kewaye jami'ul kainat, ba wani abu da yake fakuwa, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu a sama ko a ƙasa da yake fakuwa gare shi. Shi yasa ya ce daidai ne a wajensa ka yi maganar ka a fili, ka ɗaga murya kowa yana ji, ko kuma ka je ka sirranta, ko kuma ka bari ma sai tsakar dare kowa ya kwanta ka tashi ka yi magana kuskus, duk Allah yana jin ka, saboda ba abin da yake fakuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Da aka ya ce ya alamu ma tukinnu suduruhum, ya san abin da zukatansu suke koyewa, wa ma yu'linun, kuma ya san abin da suke bayyana wa. Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa shi Allah ɗin nan shine ɗaya ɗayan abun bauta, la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Ai la ilaha illa hu ma'anarsa la ma'budu bi haqqin illa huwa, babu wani abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai shi. Lahul hamdu fil ula, yabo ya tabbata gare shi a nan duniya a farko kenan, wal akhirah, kuma yabo ya tabbata gare shi a lahira, wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. To a nan ya tabbatar wa kansa yabo, cewa shi ne ya cancanci yabo, ko kuma shi ne abin yabo, allazi yahmaduhu ibaduhu, wanda bayansa suke yabansa, fil ula, a nan gidan duniya. In an ce al'ula ana nufin duniya, kamar da Allah ya ce wal akhiratu khairul laka min al-ula. Shine abin yabo fil ula, a nan gidan duniya, wal akhirah, kuma shine abin yabo a lahira. Dan a nuna gamewar yabansa, ba wai a nan duniya ne saboda abubuwa da yake yi ga bayansa Na fitar musu da zubar musu da ruwan sama, da fitar musu da tsirrai, da rayar da su da yake, da azurta su da yake, da ba su kwanciyar hankali da natsuwa da yake, da saukar musu da addini. Ba wai a nan duniya ne kawai ya cancanci yabo ba, a haka a lahira ma shi ne abin yabo, shi ne lahul hamdu bil ula wal akhirah. Kamar yadda kuma ya ce shi ne abin yabo a sama, kuma shi ne abin yabo a ƙasa, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Sannan kuma ya ce shi ne abin yabo subhanahu wa ta'ala a lahira, wato a wani wajen ya ambaci lahirar kadai, wato cewa wa lahul hamdu bil akhirah, yabo ya tabbata gare shi a lahira. A nan kuma ya ce lahul hamdu bil ula wal akhirah, a can kuma ya ce wato lahul hamdu bis samawati wal ard. Wato wannan abin da yake nufi shine abin yabo fi kulli zamanin wa makan, shine abin yabo a kowane zamani, kuma shine abin yabo a kowane bigire. Shi yasa ma yake sakin kalmar hamdu ba tare da ya mata kaidi ba, kamar yadda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata gare shi ubangijin talikai. Kaga ya saki kalmar yabo, bai ce yabo ya tabbata gare shi a duniya ba, bai ce yabo ya tabbata gare shi a lahira ba, bai ce yabo ya tabbata gare shi a sama ba, bai ce yabo ya tabbata gare shi a ƙasa ba, kawai ya ce yabo ya tabbata gare shi. To sai ya rarrabe, a wani waje ya ce walahul hamdu bil akhirah, a nan ya ce wato a walahul hamdu bis samawati wal ard, sannan kuma ya ce walahul hamdu bil ula wal akhirah, dan ya nuna ko ina subhanahu wa ta'ala shi ya cancanci a yaba masa. Saboda haka bayinsa suke yabansa saboda ayyukansa da ido ya gani, ayyukansa wanda kowa ya shaida, kamar yadda ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wato ayyukansa ne ya lissafo na cika da isa da bajinta. Saboda haka sai ya buɗe maganar da jingina yabo zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, saboda waɗannan ayyukan nasa na kasancewarsa shi ne faɗar samawat, ya ƙirƙiri halittar samai, shi ne kuma ya ƙirƙiri halittar ƙasai, ne faɗin samawati wal ard. Sannan shi ne ya halicci mala'iku, ya sanya mala'ikun suka zanto daban-daban, waninsu yana da fuka-fuki ɗaya, uli a jiniya ce masu, wani yana da fuka-fuki biyu kai, wasu lasa, wani uku, wani ba, wani huɗu, yazidu fil khalqi ma yasha, wani kuma yana da wato fuka-fukan sama da haka, yana ƙara abin da ya so dangane da halittarsa. Kamar da manzo Allah ya ce mala'ika Jibril wato yana da fuka-fuki ɗaya har guda 600, kowane ɗaya in ya buɗe shi zai tokare samai da ƙasai. To kaga wannan aikin nasa na wato ga labarai na isa da cika, sai ya buɗe wato bayanin wannan aikin da yabo, ya ce alhamdulillah, sai ce fa'il samawati wal ard. Kamar da a ce alhamdulillah, ya ce allazi khalaqa samawati wal ard. Kamar yadda kuma ya ce alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Saboda shi yake saukar da shari'a, saboda abin da ya yi na saukar da littafi wanda ya ƙunshi shari'a ga bayinsa, shi ya cancanci a yaba masa. Kamar yadda kuma subhanahu wata'ala shi ne abin yabo kowane yanayi, kamar da yan aljanna suka ta yabansa, alhamdulillah allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka subhanahu wata'ala shi ne abin yabo saboda ayyukansa na yabo da suka bayyana, shi ne abin yabo saboda sifofi na kamala subhanahu wa ta'ala da yake da su, kamar yadda yake subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, sai ce walhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ce huwa al hayyu a cikin suratu Ghafir, huwa al hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Huwa al-hayyu shine rayayyen sarki da yake da sifa dawwamammiya ta rayuwa wanda mutuwa ba ta kwankwasa mata ƙofa, shine huwa al-hayyu la ilaha illa huwa, babu abin yabo da gaskiya sai shi. Fad'uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini gare shi. Da haka ya ce wato la ilaha illa huwa mukhlisina lahu din alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo ya tabbata da Allah ubangijin talikai.
Saboda haka wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine abin yabo saboda sifofinsa na kamala, abin yabo saboda sunaye masu tsarki da yake da su, abin yabo saboda ayyukansa na isa da bajinta wanda ta ko'ina bayansa suka duba ayyukansa suke gani subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya cancanci yabo a kowane zamani, ya cancanci yabo a kowane yanayi, a kowane hali. Da haka ya ce a lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukm, kuma hukunci nasa ne subhanahu wa ta'ala. Babu wani hukunci da yake afkuwa sai nasa, ko a nan duniya balle kuma a lahira. Ba wani hukunci da yake afkuwa ba hukuncinsa ba subhanahu wa ta'ala. Domin hukuncin Allah kala biyu ne: al-hukmul kauni da al-hukmul shar'i. Hukuncinsa na kaddara, to wannan hukuncin komai a kansa yake gudana, ba yanda za a yi wani ya iya saba wannan hukunci. Duk wani abu da kaga ya wakana, duk wani hukunci baya wanzuwa sai in ya dace da hukuncinsa na kaddara subhanahu wa ta'ala. Da haka ya ce walahu hukum, hukunci nasa ne, wa ilayhi turja'un. A qira'ar Yaqub al-Hadrami al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce wa ilayhi tarji'un. Duk inda ya samu irin wannan alqur'ani, wa ilayna turja'un, wa ilayhi turja'un, wato wa ilayna yurja'un, shi yana karanta su wato alal wato mabniun lil ma'lum, wa ilayhi tarji'un, wa ilayhi yarji'un, wa ilayna tarji'un. Haka yake karanta. Da haka ya ce wa lahu hukmu wa ilayhi turja'un, zuwa gare shi ne za a maishe ku ku halittu domin ku karɓi hisabi. Ko wa ilayhi tarji'un, zuwa gare shi ne za ku koma ku halittu domin wato a muku hisabi akan ayyukan. Allah ya ce:
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون؟
Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya mana a waɗannan ayoyi da za mu karanta, ya gaya mana wani sashi daga cikin ni'imominsa, kuma suna cikin anni'amul izam, manya manyan ni'imomi da Allah ta'ala yake yin goron su ga bayansa. Wato ni'ima ta dare ni'ima ce da ya wajaba bayi su yi Allah godiya a kanta. Haka ni'ima ta yini, kamar da za mu ji, ni'ima ce da ya wajaba bayi su yi Allah godiya a kanta. Dare a cikinsa ne ake samun sukuni, yini kuma a cikinsa ne ake samun haraka. Wato dare a cikinsa ake samun natsuwa a huta daga gajiyar da aka ɗiba a yini. Shi kuma yini shi ne lokacin da ake faɗi tashi, ake haraka daga nan zuwa can don a samu abin da za a rayu da shi. Da haka Allah ta'ala ce: kul, ka ce da su, a ra'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, inda Allah zai sanya muku dare sarmadan, nan ma'anar sarmadan da'ima, ya zanto dawwamamme, ila yawm al-qiyamah, har tashin al-qiyama, a cikin dare za a yi ta zama ba wuni. Man ilahun, to wani Allah ne, ghairul lahi, da ba Allah ba, ya'tikum bi diya, zai iya zuwa muku da haske? Akwai? Ba. Afala tasma'un? Shin yanzu ba za ku saurari abin da ake gaya muku ku ɗauki izina ba? Inda za a mayar da rayuwa ta koma dare, ba za ta yi daɗi wajen ba. A ce kawai dare a cikinsa za a yi ta zama, to akwai harkokin da ba za su yi ba, sai dai a haƙura da su. Ba haka ba ne? Da akwai harkokin da su dama da yini suka dace, lokacin rana a lokacin suka dace. In ba a rana ba za su yi ba. Sannan ranar nan tana ɗauke da irin fa'idojinta, tana ɗauke da wasu sinadarai. Akwai irin nau'o'in vitamin wanda ba za ka taɓa samun su a cikin abinci da abin sha ba. Duk ciye-ciyarka da shaye-shayenka ba za ka samu waɗannan nau'o'in ba a cikin hasken rana. Yanzu kana ga sanarwar da Amurka ta fitar a baya-bayan da cewa ta gano daga cikin abin da yake karya lagon wannan annobar ta corona akwai hasken rana. Zafin rana yana cikin abin da yake gigita ta. Shi yasa a ƙasashen mu da yake akwai zafin rana na biladu tukuru, bata ta kasa samun yadda take so, kuma Allah ya za ta samu yadda take so. Da izinin Allah, Allah zai duba raunin mu, tausaya mana, ya agaza mana, wannan annobar za ta samu yadda take so yardar Allah.
Ba za ka taɓa samun yadda take so ba. Abin da ya kamata shi ne mu ta addu'a, mu dage da addu'a, duk da cewa ita kanta duniyar yanzu ta ga haza mai hannu baki, saboda haka ta fara dawowa taitayinta. To jama'a, aka ce a rufe shaguna, a rufe kasuwanni, a rufe ma'aikatu, a rufe kamfanoni, a tsaye da dan harkoki, wannan zai yi jama'a? Ai ba zai yi wannan. Wannan dama ƙarya ce, duk wanda ya ɗauko ma ya san ba zai ɗaure ba, zai taɓa kullewa ba, ba mafita ba ce. Mu ba ma abin da muka ce tun farko, musamman ma ƙasashen mu na masu rauni, su ma turawan da suke ƙarya cewa sun shirya, kana ganin sun gigita, sun rasa yadda za su. To ba mutunci ne yake cewa a fito, su kansu ma Munazzamatu Sihal Alamiya ɗin WHO ya tsine musu, ya ce ƙarya suke kawai, shaci faɗi suke, sun tsorata mutane suke kawai, suna cinye musu kuɗi. Ya ce ma ba zai ƙara masu ko sisi ba. Haka dai suke ta tsine tsine da shi, su ma su yi taro su tsine masa, su ce yana musu shishigi a fagen su na likitanci, shi bai san komai a kai ba, shi ma ya ce ƙarya suke yi, su ma kawai sun rena mutane ne, suna shaci faɗi, da an yi magana su nuna ba layin ka ba ne. Saboda haka duk abin da suka faɗa sun yi da shi kamar faɗar Allah, dole a yarda. Rigimar da suke ta yi da shi kenan. Saboda haka ya ce kawai yana a fito, kowa ya tafi bakin harkarsa, wanda za su rayu su rayu, wanda za su mutu su mutu. Abinda jama'a a ƙarshe Trump ya ce, to yanzu kaga ƙasar Saudiya wanda ta ɗau abin da zafi, ta kulle ko'ina, aka tsaye da komai, sun razana, razana ta yi yawa, saboda yadda Balarabe ya ji daɗin rayuwa, tsoron da yake mutuwa ta ɗara tsoron da Turawa ma suke mutuwa. To saboda haka sun tsawwala, sun tsaurara sosai, amma kaga su da kansu sun ga abin ba zai yi ba, domin corona ba ta gama da su ba, talauci ko wanda su yi wasa ba zai bai take su inda ba sa tsammani ya gama da su. Yanzu dole kaga an fito an ce za a buɗe umara, za a buɗe abin nan, za a buɗe hajjin ma, za a buɗe harkoki, saboda me? Ƙasar Saudiya bayan man fetur da take samu, babu abin da yake taimakon ta kamar baƙi. To an raba ko ina, ya ce bayan da za a yi baƙo ya shiga, to dole mutanen ƙasar su shiga damuwa. Saboda haka harkoki sun tsaya. To aka tafi a haka zuwa wani lokaci, abin ba zai yi ba, abin ba zai yi ba. Gashi kuma tana da buƙatuwar kuɗaɗe saboda rigingimu da take ciki na yaƙe-yaƙe, wanda kuma abin da ke cin kuɗi kamar yaƙi. Saboda haka hanyoyin samu sun tsaya cak, don man fetur ya waye gari a duniya, wato ya fi komai arha, ya fi ruwa arha. Saboda haka ya yi faɗuwar da ba a taɓa ganin irinta ba. Dama su a irin ƙasar su ta Saudiya, dama ruwa ya fi fetur tsada. To kuma sai ya zama a duniyar ma inda fetur ɗin ake ganin yana da daraja, kana da abin da ya samu man Najeriya yana cikin man mai kyau a duniya. Amma sai da Najeriya ta dawo tana so ta sai da shi, ina jin ko dala 9 ne ko nawa kowace ganga, kuma hakan ma ya ƙi saiwa. To kaga ai ba a taɓa ganin wannan yanayin ba. To saboda haka harkoki duk sun tsaya. To kowace ƙasa kusan tattalin arzikinta ya gigita, tana neman ya za ta yi ta samu wuta. Saboda haka Saudiya ta ga wa kanta faɗa cewa to ya kamata a fito a buɗe ma'aikatu, a buɗe masallatai da sauran abubuwa, kawai a ci gaba da harkoki. To mu ma nan ɗin da aka ɗau wannan yanayin cewa a tsaye da komai, a yi menene, a yi kaza kaza. To kaga dama an ce ba ki da gashin wance, ai ba ki yi kitson wance ba, ko ba haka ba? Mu dama kwata-kwata wannan bai ma kamace mu ba, bai ba mu tsarin mu ba irin wannan ba. Da zarar ka ce ka hana zirga-zirga, kawai ka ba wa azzaluman jami'an tsaro ne damar su ci abinci, ka ba su manhaja ne kawai ta cin abinci, saboda zirga-zirgar da ba za ta tsaya ba. Wa min sama kaga abin da ake so a cin masa din ba za a cin masa ba. Sannan hatta ƙasashen da suka yi ta rufa-rufar, akwai tambayar da Dr. Ismail Muhammad ne cewa to abin lura a nan shine da aka yi ta rufa-rufa, a rufe can, a rufe nan, aka tsaye da kowane, saboda irin su Saudiya wanda sun ga matakai sosai, ba abin da za ka ga yana kai komo a titi, adadin raguwa ya ko ƙaruwa? To balle wata za kuɗin sabulu ba ke da ya kamata da haka ɗayan adadin ya yi baya, sai ya zama kullum adadin gaba yake ta yi. To wannan ne ma ya sa Gane cewa to ai ba wata fa'ida, an sai da harkokin ba a yi kuma adadin bai daina yin gaba ba. Kaga gwara a fito ko a kai ana addu'a. Yanzu dai abin da aka ce a yi tun farko yanzu shi aka dawo kuma aka ce za a yi. To kuma dama muna tattaunawa da wani uwa, ce masa asali abin da ya kamata a yi ba a yi shi ba, kuma wallahi tallahi duk yadda aka zaga aka zaga sai an koma kansa. Abin da ya kamata shine a cewa mutane su kiyaye, su dinga amfani da kumama dubiya wannan mask, su dinga amfani da sanitizer da abubuwa na tsafta, su dinga ba da wannan tazarar. Wannan shine abin da ya kamata a taɓa mutane awareness, uwa uba kuma addu'a. Wannan shine abin da tun farko ya kamata, amma an bar wannan an shagala cewa a killace, a rufe, a yi mene. Wannan ba zai kulle ba. Me mutane za su ci? Ya za su rayu? Me aka tanada musu? Ba a tanada musu komai ba. Saboda haka wannan ba zai taɓa kullewa ba. To yanzu kaga a hankali a hankali yanzu an fara sanarwa cewa za a buɗe makarantu. Yanzu Najeriya ta ce a buɗe kamfanoni, a buɗe menene zuwa Monday ɗin nan mai zuwa, kamfanoni a buɗe, ma'aikatu su buɗe. Wato dama wannan tun farko shi ya kamata. Cutar ce ta kare zaman ba adadin gaba yayi ba. Kai da ka rufe kamfanoni da kasuwanni a lokacin da dududu a faɗin ƙasar abin da aka sanar mutanen da suke ɗauke da cutar ba su wuce mutum 100 ba, ka rufe kamfanoni ka tsorata, kuma yanzu adadin ya tasan ma 2,000, dan an ba wa 1,700 baya a bayan da aka bayar lissafin jiya. Kuma yanzu ka dawo ka ce a buɗe kamfanoni. Da Allah wannan jama'a tufka da warwara ce ko ba tufka da warwara? To kaga ashe wannan abu da aka ce a yi yanzu dama tun farko shi ya kamata a yi, amma sai aka ƙi a yi shi. Kaga duk mutanen da aka yi ta dukan su, in kana kallon wasu bidiyo da suke yawo a wasu abin tausayi. Kawai wasu azzalumai sun samu dama suna cin zarafin mutane, suna wulaƙanta su, suna keta musu alfarma. Kaga mutum kawai a titi ba tambaya mai fito da shi, ta yi rashin lafiya ne wata fito da shi, ta yi wanda zai sha ne ba da shi, ta yana buƙatar wani abu ne, kawai an gan shi mujarradin ganin sa ba a titi, ba da kowa yake tafiya ba, katti su zuba a kansa, wani an kama shi. To wannan rashin hankalin ba a Afirka ba babu inda ake yi. Domin yanzu ka duba a Turai za ka ga mutum wani yana da larura, likitoci sun ce na ɗan yin tafiya, zai fito ya tafiyarsa. Abinda ba a so kar a ganku da wani kuna tafiya shine ba a so, amma kawai dan an ganka a titi shikenan kawai kamar mafarauta sun ga naman dawa aita kanka, wannan yana ɗinka, wannan yana ɗinka. Wannan rashin hankali sai ka zo ka gan shi. Turai in aka yi wannan hankali tashi zai, jama'a ba su yadda ba. To haka aka ba wa azzalumai dama suka ta keta alfarmar masu alfarma, suka ta cin mutuncin bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, kawai saboda an ga mutum a titi. Wata mata da hijabin ta cikin shigar kamala, wallahi in ka ga yadda wasu 'yan sama jannatu suka taru a kanta suna dukanta, wato in ka ga abu ba da daɗin gani. To yanzu kuma an gama wannan din kuma na an ce to a kiyaye, a ci gaba da kiyayewa, kuma a dawo a ci gaba da harkoki. Dama an ce wai yunwa ba ta da hankali. In ji almajiri mai bara ya ce eh, yunwa ba ta da hankali. To kaga ka killace mutum a gida ba ka ba shi komai ba, kana ta wani cewa wani ya zauna ya zauna, kana kiyaye shi, wanda kamar yadda wanda da cikin malamai ya ce wannan ba alkawun mutawahham sunansa, tsoro ne na zato. Da abin da ake ji wa mutum tsoron ta ya same ta yi kuma bai same shi ba. Amma fa ita yunwa alkawun mutahakkak ne, ko ba haka ba? Tsoro ne wanda an hakikance, dan in ka zauna dole sai yunwa ta kama. To ta yaya akan tsoron da ake zato za a ɗora maka tsoron da aka tabbatar? Kaga ake ba. Sannan masu kin addini kuma ba abin da suka fake da shi sama da ma addini, masallatai a rufe, a yi ne, duk maganar su ta ƙare akan masallatai. Ka ko wani ma cewa yanzu ya ce zai rushe masallaci ma saboda tsabar reni addini da reni Allah. Ya rasa da abin da zai buga misali a jiharsa sai masallaci mafi girma a jiharsa, ya ce wai zai rusa wannan masallacin in aka kuskura aka yi sallar jami'i. To duk wannan alama ce ta rena addini. Dan ko a misali ne bai kamata ya buga misali in banda da akwai wani riƙe, akwai wani abu a ran mutum na tsatsa game da addini, bai kamata ya buga misali da masallaci ya ce ko masallaci kaza ne ya kama su sun yi jami'in sallah sai ya rusa masallaci. Wannan ta'addanci ne da ta'annuti. Masallacin da Allah ya ce madalla da bawan da ya yi tsarki a gidansa ya zo ya ziyarce ni a gidana. Ni'ma abdun tatahhara fi baitihi thumma zarani fi baiti wa haqqun 'ala al-mazlumi an Ce hakki ne akan wanda aka ziyarta ya karrama wanda ya ziyarce shi. Wanda tsare mana imanin mu, Allah ya rufa mana asirin duniya da lahira. Ana ta nuna mun lokaci yayi, kuma ce insha Allah ta'ala za mu ƙoƙari muna ta hakku lokaci, saboda haka za mu dasa aya akan wannan ayar, wato ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya. Allah ta suma insha Allah kai gobe za mu ƙarisa abin da ya rabu da tafsirin aya. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai ɗumbin bayan Allah wanda suke buƙatar a sa su a cikin addu'o'i. Akwai wanda ba su da lafiya, akwai wanda ya ce an ce ya kai kuɗi, ina jin ko na sadaki ne, a yi bayanin da ya rubuta cewa an ce ya kai kuɗi ko na sadaki ne, amma shi aure kenan. To shi ne ce da Allah yana da kuɗi ba su taya shi addu'a, Allah zai hore masa abin da zai samu ya haɗa wannan kuɗi ya kai. To kaga wannan bawan Allah ne mai neman na aure yake neman ku sa shi a cikin addu'a, saboda Allah ta'ala ya taimake shi da wani masa abin da zai kai wannan kuɗi a na aure da aka buƙata daga wajensa. Akwai kuma da dama dai waɗanda suke buƙatar a sa su a cikin addu'o'in, suna cikin kuncin rayuwa, wasu kuma sun shiga wani harkokin su na yau da kullum, suna roƙon Allah ya ba su fatahi da buɗi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana fatahi da buɗi baki ɗaya. Wanda suke cikin kunci Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. A wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد في الأولى والآخرة. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والجود، سبحان ذي الكرم والجود، سبحان الذي أحصى كل شيء علما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أغننا بالحلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قائلين لها وأتممها علينا إنك أنت الجواد الكريم. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب وانقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. يا من ليس معه رب يدعى ولا ملك على السؤال يرجى ولا شافع يغشى. يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا، وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا وإحسانا. أذقنا برد عفوك ولذة مناجاتك. اللهم إنا قد تولينا صوم شهرنا وقيامه على تقصير منا، وقد أدينا فيه حقك قليلا من كثير، فاللهم ارحمنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، فإن لم يكن بيننا محسن فهبنا لسعتك.
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي يوم القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. يا عظيم المن، يا واسع المغفرة، يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت. إلهنا ما أحلمك على من عصاك، وما أقربك ممن دعاك، وما أعطفك على من سألك، وما أرأفك على من أملك. من الذي سألك فحرمته، أو لجأ إليك فأسلمته، أو هرب إليك فطردته. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يا من فتح بابه للطالبين، وأظهر غناه للراغبين، وأطلق للسؤال ألسنة السائلين، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حيران إلا ضللته إلى طريق الخير والرشاد، ولا مستقيما إلا ثبته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا داعية إلى الخير إلا وفقته، ولا آمرا بالمعروف إلا سددته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وأطلق سراح المسجونين، وانصر عبادك المضطهدين في كل مكان من إخواننا المسلمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم ويسر أمورهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم وأنزل عليهم نصرك المبين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي الشيشان وفي البوسنة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفرج عن المسجد الأقصى. اللهم وفرج عن المسجد الأقصى.
اللهم وفرج عن المسجد الأقصى. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وكتبت الآثار، وأخذت بالنواصي، ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والدين ما شرعت، والحرام ما حرمت، والخلق خلقك، والعبد عبدك، والأمر أمرك. نسألك اللهم بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك، وبحق السائلين عليك، أن تدخلنا الجنة أجمعين، وأن تعتق رقابنا من النيران. اللهم حرم جلودنا على النار، فإنها لا تقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا واسع المغفرة، إلهنا، هل في الوجود رب سواك فيدعى؟ أم هل في الملأ إله غيرك فيرجى؟ أم هل من حاكم فترفع إليه الشكوى؟ إلى من نشتكي وأنت العليم القادر؟ وإلى من نلتجي وأنت الكريم الساتر؟ أم بمن نستنصر وأنت المولى الناصر؟ أم بمن نستغيث وأنت المولى القاهر؟ من الذي يجبر كسرنا وأنت للقلوب جابر؟ من الذي يغفر ذنبنا وأنت الرحيم الغافر؟ يا من هو عالم بالسرائر والضمائر، يا من هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يا ملجأ القاصدين، يا حبيب المحبين، يا أنيس المنقطعين، يا جليس الذاكرين، يا من هو عند قلوب عباده المنكسرين، يا قاضي حوائج السائلين، يا قابل توبة التائبين، يا مفرج كرب المكروبين. نسألك اللهم أن تقبل دعاءنا وترفع درجاتنا وتقيل عثراتنا وتغيث لهفاتنا وتستر عيوبنا وتتجاوز عن سيئاتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا قهار، يا تواب، نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم إن رمضان قد آذن بالرحيل، فاجعله يا ربنا راحلا بذنوبنا وعيوبنا وتقصيرنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم واجبر كسر قلوبنا على فراق شهرنا. اللهم وأعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وسعة رزق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وآنس وحشتهم وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم وأنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين، وعند قيام الأشهاد من الآمنين. اللهم وانقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب إليه، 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 تحت الجنادل.